أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa tamu take kawowa ta Almabruk TV. Za mu yi bayani akan alaƙar da take tsakanin mace da namiji a wajen jima'i. Maza suna halaka kansu, maza suna illata kansu, maza suna ƙoƙarin su burge, maza suna ƙoƙarin su zama jarumai, amma har abada wallahi ba za ka taɓa burge ta ba, ba za ka taɓa kai ta ba, ba za ka taɓa kuma yi mata yadda take so ba. Kuma ita kullum burinta, ko da ka gamsar da ita, ta nuna ma cewa baka isa ba, saboda ana yi ne kamar ana filin dambe. Matsalar da take faruwa a nan, so da yawa magunguna da ake amfani da su na ƙarfin maza waɗanda suke na turawa, most especially na turawa, duk da yake a ɓangaren waɗanda suke na gargajiyan su ma akwai masu illatarwa, maza ba su sani ba. Kullum idan ka zo ka kusanci matarka, sai ta ce ma ba abin da na ji. Ko da cewa ka gamsar da ita, to ƙoƙarinta gobe idan ka zo ka yi abin da ya fi na yau a ƙoƙari. To maza ku sani, ƙoƙarin ɗa namiji dangane da mace gaba ɗaya a ɓangaren zamantakewa ko kusanci, ƙaranci minti 7, yawancin shi a ce minti 15. Idan ko duk ya saɓa ma haka, to ya zama cuta. Da jini jiki yake aiki, da jini al'aura take aiki, da zuciya al'aura take aiki. Wurin shaye-shayen magungunan ka na ƙarfin maza, wurin shaye-shayen magungunan ka na ƙarfin maza wanda suke na ƙwaya, tramol ne zaka sha, tramadol ne zaka sha, a'a zaka je ka sha dexa ne, zaka je ka sha kaza ne, zaka sha kaza ne, zaka sha kaza ne, Viagra ne, duk dan ka gamsar da matarka har ka yi ka gama abin da kake yi, wallahi ba za ta taɓa nuna maka cewa ta gamsu ba. So haka nan za ta yi ta igiza ka. Da yawa daga cikin mazaje sun rasa rayukansu sakamakon haka. Dan gama wannan magani da kake sha yana taɓa ƙoda, yana kuma taɓa zuciya, dan tsinka jini yake yi. Ka je ka sha, ka zo ka durƙusa kana roƙon matarka ta taimake ka. Idan har ba ka samu wannan biyan buƙata ba, zuciyarka za ta yi ta bugawa har ka zo ka rasa ranka a banza. Hakanan kuma duk ranar da aka ce baka sha wannan magani ba, ba za ka taɓa iya gamsar da iyalinka ba. Akwai tsufa na nan zuwa, akwai hawan jini zai iya karo da kai, akwai bugawar zuciya tana iya kama ka, akwai ciwon ƙoda za su iya samun ka. To babban abin da ake da buƙata a kiyaye, duk abin da ka san za ka yi amfani da shi, ya zamanto ka yi amfani da abin da zai ɗaga darajar garkuwar jikinka ne, wanda da shi ne kake samun ƙarfi don gamsar da iyalinka. Sannan kai ƙoƙari ka yi amfani da damarka wadda kake da ita wurin samun da kanka hutu don gamsar da iyalinka. Sannan kai ƙoƙari ka yi amfani da wannan lokaci na kusancin iyalin shi karan kansa don ka gamsar da iyalinka. Ku kuma mata, ku ji tsoron Allah. Mazan nan idan kun ingiza su sun wahala, sun sha wuya, menene ribar da kuke samu a ciki? Hanya ta gabatar da soyayya ba lallai sai ta hanyar jima'i ba. Hanya da dama, hanyoyi da dama akan bi su don a sa mai gida ya farin ciki. Hanyoyi da dama akan bi su don a sa uwar gida ita ma ta farin ciki. Amma a yanzu mun ɗauka gaba ɗaya kusanci na jima'i shine muhimmi, shine mafi girma a ɓangaren abin da ya shafi soyayya, kuma ba haka ba ne. Waɗanda suke neman ƙarin bayani akan bayanin da nake yi a yanzu, akwai abubuwa da yawa waɗanda na birne a ƙarƙashi, dan ba zai yiwu in fito in faɗe su ba, za su iya kiran namban waya. Muna sai da magani, muna kuma taimako, muna ba da taimako ɓangaren lalurori da dama da kuma ɓangaren abin da ya shafi ita kanta rayuwar ita kanta banda lafiyan ma. So dukkan mai buƙatan abin da muke yi zai iya kiran lambobin wayar mu da shawarwari da buƙatuwa wadda take ta magani da kuma abin da duk ya dace za mu yi. Idan wannan shine shiganka na farko cikin wannan shiri, ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa. Idan an yi maka abin da ya dace kuma ka danna liking.
Ka yi sharing kuma sauran 'yan uwa su ma su amfana. Naku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.